الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma bayan haka mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata a masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah mai ɗimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu yau da kullum, barkanmu da sake saduwa a kan shirin nan namu, Ƙarshen Duniya. Kamar yadda bai ɓoye a gare ku ba, karatunmu game da ƙarshen duniya muna magana ne akan alamu ko ƙananan alamu na ƙarshen duniya. Mun karanci alamu da dama. Yana daga cikin wayannan alamun da in mutum ka gansa, kasancewa kiyama ta kai. Maluma suka ce, kasratul matar wa qillatul nabatat, yawan haɗari da ƙarancin tsiro. Za a samu ƙarshen duniya gabanin a yi kiyama, za a samu ana yawan haɗari, haɗari na saukowa da yawa, amma an yi siro, siron ba zai fito ba, ko kuwa siro ya fito ba albarka, ana noma ba a samu arziki. In ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da ya ba da wannan labari. Kamar yadda aka samu hadisi gare sa, Imam Bukhari ya rawaito da wannan hadisi a cikin tarihinsa, sannan Ahmad ya rawaito, sannan Abu Ya'la ya rawaito da hadisin, kuma Imam Al-Albani ya ingantar da wannan hadisi. Hadisin an karbo ga sahabi da ake kiransa Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci ya tabbata gare sa ya ce, la taqumu sa'atu hatta yumtara an-nas, hatta yumtara an-nas matran 'amman, wala tunbitu al-ardu shay'a, wala tunbitu al-ardu shay'a. In ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashin kiyama ba face za a yi ma mutane ruwa. Haɗari ne da ya zama ama, zai mamaye ko'ina, ko'ina ana haɗari. Kowane gari za a samu haɗari na zuwa, ana ta haɗari ko'ina. Amma duk da wannan, wala tumbitul ardu shay'a, kasa ba za ta fidda wani siro ba. Duk abin da aka sa ba za ta fito ba, kasan ba zai fidda siro ba. Wannan alama ne na alaman tashin kiyama. Domin saboda abin da ya zama sananne a gun mutane shine izan haɗari yayi yawa, dole a samu kuma siro zai fito. Amma a ƙarshen zamani Allah zai hana siro fitowa. Allah zai hana duk ababen siro, Allah zai hana sa fitowa, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi mai iko ne akan haka. In ya so abu, shi ya ce masa ya kasance, abin ya kasance. Wannan alama ne na alamun tashin kiyama. Yau ma in ka auna rayuwarmu ma, Da iyayenmu irin hadarin da ake yi da irin abincin da ake samu na da, yanzu ma ba a samunsa. Wannan alama kuma ta fara sa kai. Yana daga cikin wayannan alamu kanana na tashin kiyama, ƙarshen duniyan nan, gabanin ayi kiyama, akwai abin da ake kiransa qitalul yahud. Za a yaki Yahudawa, musulmai za su kai ma Yahudawa hari, a yake su, a wahalar da su, a kashe su, su gudu su ɓoye, har ya zo ya kai inda in ba Yahude ya gudu wa musulmi ya ɓoye, lokacin inda zai boyi kuma asirinsa ya tono. Kamar yadda aka samu hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, Abu Hurairah na ba da labari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, la taqumu sa'atu hatta yuqatilu al-muslimuna al-yahuda. Afwan, hadisin nan Imam Muslim da Ahmed suka rawaito, ba Imam Bukhari ne. Abu Hurairah na ba da labari, ya ce la taqumu sa'atu, ba za a yi tashin kiyama ba, hatta yuqatilu al-muslimuna al-yahuda, face musulmai su yi yaƙi Yahudawa. Fa yaqtuluhum al-muslimun, musulmai za su kakkashe su, a kashe Yahudawa, a kashe Yahudawa, a gama da su, a kashe su, hatta yajtabi al-yahud min wara'i al-hajar wa shajar, fa yaqulu al-hajar aw ash-shajar: ya muslim, ya Abdallah, hadha yahudiyyun khalfi, fata'al faqtulu. Ba Yahude zai gudu ya je ya ɓoye bayan itake, bayan dushi. Dushi ya ce, ya kai musulmi, ya kai bawa Allah, zo ga ba Yahude na ɓoye a bayana, zo ka kashe shi. Ba Yahude zai gudu ya je ya ɓoye bayan itace. Itace, Allah zai ba itacen iko ya buɗe baki, ya ce, ya kai musulmi, ya kai bawa Allah, zo ga wani katon arne, ga ba Yahude a bayana, zo ka kashe shi, zo ka gama da shi. Lokacin za a kashe Yahudawa, a yake su har inda za su guda, za a yake su duka, a gama da su. Allah ka iya mu. Wannan duka alama ne na alamun kiyama. Lokaci zai zo haka da wayannan Yahudawa da ke tsiya a ban kasa za a gama da su. Yana daga cikin wayannan alamu na tashin kiyama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, shine an tuqallida hadhihi al-umma umam al-kufr kal yahudi wan nasara. Shine a samu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma su yi kwaikwayo da ainihin Yahudawa, ko su yi kwaikwayo da arna Yahudawa da Nasarawa. Za a samu ana koyonsu. Kuma yau haka in ka duba abin da ke faruwa ce. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari tun shekaru da dama, ya nuna cewa lokaci zai kai al'ummansa za su koyi arna. Duk abin da arna suka yi su ma za su yi. Duk abin da Yahudawa suka yi su ma za su yi kwaikwayo da su. Duk abin da Nasara suka yi su ma za su yi. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, an karbo ga Abu Huraira, yana ba da labari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, la taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummati bi akhdhi al-quruni qablaha shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. Faqila ya Rasulallah, kafaris war rum? Faqal, wa man an-nas illa ulaik. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba, hatta ta'khudhu ummati bi akhdhi al-quruni qablaha, face al'umma na za su yi kwaikwayo, za su yi kwaikwayo, za su riƙi irin ababen da al'umma da suka shuɗe suka aikata, irin ababen al'umman da ke nan gabanin al'umma ne. Lokacin sahabai suka tambaya, suka ce, ya Rasulallah, Farisawa da Rum ko? Annabi ya ce to in ba su ba suwa? Kaga wannan hadisi ya tabbatar cewa za a koyi wayannan almilal kafira, za a yi kwaikwayo da shi, al'umma za su yi kwaikwayo da wayannan hanyoyi koko wayannan firak koko milal alkafira. Bal ma cikin riwaya na Muslim ya zo latattabi'unna sunanan man kana qabla, kamar yadda aka samu riwaya ta Imam Muslim da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito radiyallahu anhu, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa latattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace za ku bi hanyar wayanda suka shuɗe a gabaninku, shibran bi shibrin, taki da taki. Za ku bi hanyoyin Yahudawa da Nasarawa, taki da taki, zira'i da zira'i. Duk abin da suka yi, she al'umman annabi kuma she sun yi ƙoƙari za su aikata irin haka. Walau salaku juhra dabbin la salaktumu, inda a ce za su shiga ne ko da ma a ramin damo, wai da za a samu wayanda za su shiga a ramin damo domin kwaikwayo da ainihin wayannan Yahudawa da Nasarawa. Annabi ya ce za ku bi hanyoyin Yahudawa da Nasarawa, za ku yi kwaikwayo da arna, ko da ma sun shiga a cikin ramin damo ne, da kun bi su kun shiga taki da taki. Ko me za ku yi? Za ku koyi zantuttukansu, za ku koyi shirinsu, za ku koyi tafiyansu, komai za ku koyo. Yau za ka ga yaran musulmai, kaga ko tafiya ne yana koyon wani katon arne da ma da ce wani gari daban. Kaya ne zai sa she ya koyi wani katon arne, kansa ne gashi, she ga ya je ya yi rasta don ya yi kwaikwayo da arnin banza. Wando ne in ya sa shi an ga duwawunsa waje, ya bari ya sauka kasa ya zama isbali don saboda kwaikwayo da arna. Mace ce za ta sa kaya, shi ta daga kayan ya je sama, kafafunta duka na waje, wai ta waye ce nan tana kwaikwayo da arna. Mace ce ta sa kaya, kaga ta ɓare kayan, jikinta duka na waje, tana kwaikwayo da arna. In ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna wannan, ya ce tashin kiyama ne, alamu ne na tashin kiyama. Sahabai da annabi ya ce za ku bi hanyarsu, har ko da ma sun shiga a ramin damo ne za ku shiga. Sai sahabai suka ce ya Rasulallah, al-yahudu wan nasara. Sahabai suka ce ya kai manzo Allah, su wane ne wayan ga mutane? Yahudawa ne da Nasarawa? Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce faman hum, faman wane ne in ba Yahudawa da Nasarawa? Wane ne? Yau an samu ana kwaikwayo da Yahudawa da Nasara, ana kai matuka a cikin dacewa da tabi'unsu, ana kai matuka cikin saba ma Allah. Kowane irin sabon arne yayi zaka samu musulmin da zai koyo, kowane irin sabon arne yayi zaka samu musulmin da zai yi. Ku dubi rayuwarmu, komai mu wurin arna muke koyo, wurin koyon iliminmu ne, wurin tufanmu na sa ne, wurin cinmu da shanmu da komai. Yahudawa, harkar Yahudawa shi. Musulmi zai ci abinci sai ya ci da hannun hagu, zai yi kwaikwayo da aini, zai yi kwaikwayo da arna. Musulmi ne zai sa tufa sai ya kalli arne Yahudawa da Nasara, wannan tufa ya suka sa shi tukunna ya sa. Musulmi ne zai yi tafiya sai ya yi irin tafiyansu. In ya je zai yi haski ne sai ya kalli irin haskin arna don ya yi kwaikwayo da su. To me ya tsaura? Cikin komenmu mun yi musharaka da su, cikin komenmu muna kwaikwayo da su. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce ƙarshen duniya za a bi gurabun Yahudawa da Nasarawa, za a bi gurabinsu. Annabi ya ce ɗaki da ɗaki, taki da taki, zira'i da zira'i.
Wai wallahi ko da ma sun shiga a ramin damo ne, wallahi da kun bi su kun shiga. To yau abin da ke faruwa, me ya saura? Ko menene mu muna ga mu ba mu waye ba, su suka waye, ya kamata kore su. Mun manta kamar arna ne suna neman su rushe addini. Mun manta cewa suna kiyayyen mu. Wa ma tukhfi sudurihim akbar. Qad badat al-baghdha'u min afwahi. Haka Allah ya ce mu. Allah ya ce kiyayyen ku ya bayyana akan halshen su. Kiyayyen ku ya bayyana akan halshen su. Abinda suka boya a cikin zukatansu kuma yana da girma. Amma yau musulmi bai tunani ya gane cewa koyonsa da arna alama ne na tashin kiyama. Bai gane cewa shari'ar musulunci ya hana cewa mu koyo. Hali annabi na ce muna man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kamanta da wani yana tare da wayannan mutane. Allah ka iya muna. Muna ga lokaci yayi halinsa. Abinda muka faɗi Allah ya sa ji aiki da shi. Hada wa billahi tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseera.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghafuur, ya Rahim.